صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، نقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna kawo muku kissa a game da su dai wa'annan wanda suke manzon Allah gaba da ƙiyayya ga alƙawarin da suka yi bisa ga su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muka ji cewa sun yi duba iya duba, su je su ji murya, su kuma su ga kuma su je haka aka ƙarshe dai suka dawo suka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bugun su bai cika ba, kashe manzon Allah ne, to Allah bai ba su iko ba. Ko ta wace hanya Allah ya ga daman kiyaye manzon Allah, Allah zai kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai Allah ya faɗa cewa wallahi ya'simuka minan nas, da ko ta wace hanya ne na kiyayewa dai Allah yana kiyaye manzon Allah. Wani kiyayewan ma idan Allah zai kiyaye manzon Allah, za ka ci wani kiyayewan manzon Allah yana farjin ya yi magana, amma kai ba ka ganin shi, ba ka ji maganar shi ba, sai da ka ga na kusa da shi, ka ji maganar na kusa da shi, har yi magana da na kusa da shi ba gani ba kuma ka ji ba. Kamar yadda ya faru da Ummu Jamil bint Harb, matan Abu Lahab kenan. Wanda ita kuma wannan Ummu Jamil bint Harb, matan Abu Lahab, haƙiƙa ta kasance ta ma lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa wa mar'atuhu hammalatal haɗab fi jidiha hablum min Masad. Fa shine ta ga cewa abun ma ya kai, ya kai an zo ga mijinta, a'a yanzu ma har da ita ko. Ta ce abun haka ne. In sai ta ce a wannan Muhammadu ma har da hijab zambo, to ai ni ma daɗin abun ma na iya waƙa yadda zan zambace shi, kai ni ina ma so ne har a gaban shi in shirya ka. Da nan fa ta fara bubuce-bubuce a game da waƙan banzo za ta yi na game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin haka tana bubuce wannan waƙoƙin, tana waƙan banzo a game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana cikin haka sai wata rana tana wannan waƙe-waƙen take, sai dai Abubakar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin suna gefen Ka'aba, masallacin Ka'aba. Sai dai Abubakar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah, ina tsoron wannan matan ta zo ta zambace ka a gaban ka, ba na so ta zo ta zambace ka. Sai manzon Allah ce ai sai dai kada ka damu, dan ta gani ba ta gani ba, inna halan ta gani, lallai ita ba za ta gani ba. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wata sura, wata aya. Mun cewa dama mun ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma cewa wa iza qara'tal Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Shi ma manzon Allah ya karanta wata ayan haka, wannan Ummu Jamil ɗin ta zo wajen. Kuma manzon Allah yana gudun shi sai da Abubakar, amma tun da manzon Allah ya karanta ayan kuma manzon Allah ya ce inna halan ta gani, so ta ga bata ga manzon Allah ba, ta ga sai da Abubakar shi kaɗai. Sai kawai ta zo ta ga sai dai Abubakar, sai ta ce eh kai Abubakar, na ji cewa mutumin ka, abokinka kenan, sahibinka manzon Allah Muhammadu, na ji cewa abun nashi ya kai ga mijina, ya zambaci mijina, yanzu ya kai ga ni yake zambata, to ni ma zan fara zambatan shi. Da Allah fa yana gudun bata ga manzon Allah ba. Daga nan sai dai Abubakar ya ce mata ai shi ba mawaƙi ba ne, balanta ne zambace ki ba. Sai ta ce me yasa ya ce wa maqatuhu hammalatul haɗab, wannan menene? Sai ce ai ba maganar shi ba ne, maganar Allah ne, Allah ne ya faɗa, shi ya faɗa a maganar da Allah ya faɗa.
Sai ta ce to Allah ne zai faɗa haka a kaina, duk girma na yanzu a cikin ƙurasha, duk girma na da matsayina ne Allah zai ce maka? To ai dai zamban ne, ni ma na iya zan zambace shi. Da nan sai manzon Allah ya ce masa da Abubakar ka tambaye ta cewa tana ganin na yanzu. Bata ji maganar da manzon Allah kuma ya ce masa da Abubakar ba. Manzon Allah ya ce masa da Abubakar haka yana gwajin kuma bata gan shi ba, bata ji maganar ba. Sai dai Abubakar ya ce to shi wani cike cewa mutumina yana zambatan ki yanzu yana nan a nan wajen. Sai ce kada ka min isgilanci mana, mutum da bayan nan ka ce min yana nan kaɗai ne na sani, kada ka min wani wasa. Manzon Allah ce ka gani maganar da na ce maka, kai kana gani na kana ji me nake cewa, ita ba ta ji ba ta gani, ta ma cewa kana masa isgilanci ne mutum da baya wajen. To dai dan ta a gaban da ta a gaban manzon Allah, dan ta a gaban manzon Allah sai Allah ya bata ikon ba ta ma yi manzon Allah bata gan shi ba, su ji maganar da zai faɗa ba. Haka ta gama abin nata za ta yi da hakan za ta yi ta tafi. Kali sai dai Abubakar shi yana ganin manzon Allah, ita dai bata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Da bayan haka hakika mun ji cewa su dai wanda aka yi taro a gidan Bani Makhzum na wasiyan cewa wai su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji cewa Walid bin Mughira shine ya ce zai ɗau wannan alƙawarin shi zai to faɗo hanyar nan da yi da ya je ƙira'an nan da ya ji manzon Allah tana yi, yana riban manzon Allah, amma dai ƙira'an nan fa ta fara so ta buge shi. Amma dai tun da alƙawari ya kafa yake diban manzon Allah, amma dai wannan ƙira'an ta buge shi, ta mashi daɗi, yana diban manzon Allah. Kuma dai tun da ba su ga manzon Allah ba, ana cikin haka sai wata rana kuma ya ga manzon Allah. Tunda akan alƙawari yake zai cika ne duk inda ya ga manzon Allah. Wata rana kuma zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo gujin manzon Allah da kanshi ya gamu da manzon Allah. Ya ce manzon Allah ya karanta mishi abin da ke karanta. Da yana yin kafa goshin shi a ƙasa yana miƙe wannan abubuwan da ke karanta. Alƙur'ani kenan. Manzon Allah ya ja mishi aya cewa inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Nan shi wannan Walid bin Mughira an aiko shi ne kashe manzon Allah. Sai ranar da suka je ba su ga manzon Allah ba, to yanzu ya gamu da manzon Allah kuma ya ce manzon Allah ya karanta mishi wannan abin da yake karanta wa mutane. Manzon Allah ya karanto mishi aya ga alƙawarin da aka aiko shi ga abin da yake ji. Ya ƙara ce manzon Allah ɗan ƙara dai maimaita mishi. Manzon Allah ya ƙara maimaita mishi, kai abin fa akwai daɗi. Shi ya fi ma waƙoƙin da ake yi. Wannan ayoyin da manzon Allah ya karanto mishi. Bayan ya koma fa gida ya ma fasa kisan da aka umarce shi. Bai ma fita gujin su Abu Lahab ba ko su Abu Jahl. Zuciyar shi ta san ta laushi, bai ma fita gujin su ya share su. Kai direct ya koma gida abin shi. Da ya koma gida ya ta tunanin cewa kai wallahi wannan abun da na ji ya fi masu waƙa daɗi. Kuma dai na so wannan abun gaskiya ba sihiri ba ne. Don mun sani ba sihiri ba ne. Kuma ba dai a ce sihiri babba ne ko dai wani abu ba ne, ko kuma ai waƙan aljanu sun fi shi ba, a'a wannan kawai wannan abu ya fi ma waƙa daɗi. Abin da ayoyin da manzon Allah ya ja mishi da irin ƙira'an da ya ji. Ai ana cikin haka su Abu Lahab su Abu Jahl duk ba su san me faru ba. Ana fa cikin haka ai labari sai ya kai musu. Ai cewa Walid bin Mughira wanda kuka sa shi, ai lokacin da ya gamu da Muhammadin ai ya ce mishi ne karanta mishi ya mishi karatu, har da cewa ya maimaita mishi. Kenan Abu Jahl ya tunkaro zuwa gidan Walid bin Mughira kukub kukub ya ce mishi me yasa zaka mana haka, mu da muka kulla alƙawari da kai zaka yi kaza. Sai ce musu ai da na je gujin shi da na ce mun karatun nan ƙira'a tashi ce ta yi daɗi, ta fi wallahi daɗi, wallahi ta fi ma waƙa daɗi, ko waƙan aljanu su buga ta wallahi ba zai kai wannan abin daɗi ba. Sai ya ce amma dai ai ka san mu muka kulla da ku. Idan mun zo a gobe saboda ƙarancin lokaci Za mu ji cewa shi me ya faru, abubuwan da Abu Jahl ya ƙarke da shi Walid bin Mughira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.